Shi Ali Nuhu ba an ba shi hukumar tace fina-finai ta ƙasa ba ne, an ba shi hukuma da ake kiranta da kuka fassara da hukumar haɓaka fina-finai, wanda a turanci ake kiranta da Nigerian Film Corporation, NFC kenan. Ita kuma waccan wacce take tace fina-finai sunanta Nigerian Film and Video Censorship Board, wato hukumar tace fina-finai da kuma ayyukan da suka danganci kamar ayyuka na bidiyo haka. Ba na tunanin zai iya fuskantar wani ƙalubale kan hanyar ko kuma ta kan gudanar da shi wannan ofisin da aka bashi, saboda ai yanzu ƙwarya aka ajiye a gurbinta, tunda a da can gurin za ka ga cewa shi Ali Nuhu mutum ne wanda ya taso tun daga scratch, tun ya fara fina-finansa tun daga ya ɗan ƙaramin actor, ba san shi ba har ya zo aka san shi, ya zama babban actor, ya zama producer, executive producer, director.
To masu sauraro, muna tare da Dr. Ashir Tukur Inuwa, wanda malami ne a sashen koyon aikin jarida na Jami'ar Bayero, kuma wanda ya jima yana yin bincike kan sha'anin da suka shafi sadarwa da kuma abubuwan da suka shafi harka ta fina-finan Hausa. Dakta, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Yawwa Sharfaɗi, assalamu alaikum wa rahmatullahi masu sauraron mu.
To dakta, akwai abu da ke ɗaukar hankali, shine batun muƙamin shugaban hukumar haɓaka fina-finai kenan za a ce ta ƙasa, wadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya baiwa jarumin fina-finan Hausa Ali Nuhu Muhammad. Mutane da dama na cikin shubuha, inda wasu ke kallon cewa kamar an ba shi hukuma ne tace fina-finai. Kan wannan ya sa muka gayyace ka domin muna so ka yi wa masu sauraro fashin baƙi, shin wai menene aikin ita wannan hukuma da shi aka bawa Ali Nuhu, kuma menene aikin hukumar da muke da ita a Kano ta tace fina-finai wadda Abba El-Mustapha ke jagoranta?
Gaskiya kamar yadda ka faɗa, akwai ɗan ruɗani da mutane suka samu, to amma kusan hukumomi ne wanda suke daban-daban. Shi Ali Nuhu ba an ba shi hukumar tace fina-finai ta ƙasa ba ne, an ba shi hukuma da ake kiranta da kuka fassara da hukumar haɓaka fina-finai, wanda a turanci ake kiranta da Nigerian Film Corporation, NFC kenan. Ita kuma waccan wacce take tace fina-finai sunanta Nigerian Film and Video Censorship Board, wato hukumar tace fina-finai da kuma ayyukan da suka danganci kamar ayyuka na bidiyo haka. To kaga hukumar ce guda biyu. Ita wannan hukumar da ake kira da NFC, wato ita hukuma ce wacce aka ƙirƙire ta kusan yau shekara 45 kenan. Kama an ƙirƙire ta tun kusan 1979, 1979 kenan aka ƙirƙire shi wannan hukuma da aka ba wa Ali Nuhu. Ita kuma wancan hukumar da suke magana ta tace fina-finai, an ƙirƙire ta ne a shekara ta 1993, wato 1993. Kaga aƙalla misali akwai kusan shekaru 14 tsakanin su ma da kafuwa kenan. Idan muka duba kamar yadda kai tambaya, ita wannan hukumar tasa ba an ƙirƙire ta ne domin ta tace fina-finai ba, an ƙirƙire ta ne domin ta haɓaka fina-finai, wato kamar ta ɓangaren su ƙarfafar su masu shirya fina-finai ɗin su samar da fina-finai wanda za su nishaɗantar da mutanen ƙasa. Suna yin aiki su ne ta ɓangaren misali samar da kamar a ce bashi gaba su masu harkar sana'a fina-finai, gudanar da wato kamar taron nazari, kamar samina haka ko conferences ga su masu yin fim, da kuma abin da ya danganci misali ƙarfafa gwiwarsu ta hanyoyi da dama, ta kiransu misali ta ba su training, horo na ƙwarewa da sauransu da waye. Ita kuma waccan hukumar an ƙirƙire ta ne domin ta tace fina misali ta tace fina-finai, ta yi musu rijista, ko dai fina-finan da za a kalla a cikin ƙasar nan ta Najeriya ko waɗanda za a fitar da su waje. Duk fim ɗin da aka yi, a ƙa'ida sai an masa rajista da ita waccan hukumar kenan da ba ita ce Ali Nuhu yake jagoranta ba. Za a masa rajista, wato sai an kai an tace, an tabbatar cewa abin da aka yi ya dace da abin da 'yan ƙasa za su iya kallo, da kuma bai saba wata doka ba, sannan baya ɗauke da wani abubuwa wanda yake kamar na rashin ɗa'a, na immorality da waye, kuma ya dace da haɓaka ita al'adar ƙasa da kuma abin da ita wato doka ta tanadar ga akan fina-finai na ƙasa. Ita kuma muka ƙara komawa kan wannan hukuma ta Ali Nuhu, ba wai fim ba kawai, da fim da kuma haɓaka sinima a cikin wannan garin. Ta yaya za su iya samar da wannan fina-finai, kamar samar da wani industry na fim a Najeriya, su ƙoƙarin su kamar ƙoƙarin su ga cewa sun haɓaka shi. Yasa a yanzu ɗaya daga cikin ayyukan su da ake ɗora kan cewa a yanzu fina-finai, a in ka haɗa wato fina-finan Najeriya kenan, sun kai kusan su ne yanzu na biyu a duk duniya bayan fina-finan Bollywood. Bollywood su ne na farko a duniya, amma yanzu kuma Nigerian film generally idan ka ɗauke su, su ne kamar na biyu kenan a yawan fitar da fina-finai a duniya gabaki ɗaya. Don haka kada mutane su ruɗu, hukumomi ne guda biyu. Misali kamar ita wannan hukumar da ake nufi da Nigerian Film Corporation wanda Ali Nuhu ke jagoranta yanzu, ita tana ƙarƙashin kulawar Ministry of Education ne. Wato minista na education shine yake kamar direct supervisor ga ita wannan ma'aikatar.
Amma dakta, kenan baya ƙarƙashin ita Hannatu Musawa kamar yadda ake faɗa?
To ai ita kaga ta art ce ai ko?
Eh.
Misali, tunda ai ministry guda biyu ne, akwai waccan ita ta Hannatu Musawa, sunan ministry ta Ministry of Art, Culture and Creative ko? To kaga ita ce wannan inda National Film and Video Censorship Board take ƙarƙashi.
Ita hukumar ta fina-finai ta ƙasa kenan.
Yawwa, eh, ita ƙasa ita ce wannan wacce take ƙarƙashin Federal Ministry of Art. Ita kuma wannan tana ƙarƙashin Federal Ministry of Information ne. To kaga baki ɗaya ministries guda biyu ne ba suke ba da kulawa, ba wai minista ma ministry ɗaya ne ma suke ƙarƙashin wannan abin ba. To kaga sannan kuma ita wannan kamar tana da head office ɗinta ne a Jos, ita National Film and Video Censorship Board.
Na'am, Ita ba kamar sauran wasu daga cikin ma'aikatan gwamnatin tarayya da suke birnin tarayya Abuja ba.
Ita kuma wancan gurin ba a nan take. Yawwa, ita wannan National Film Corporation ta Ali Nuhu tana da headquarter ɗinta ne a Jos. Daman ka ɗauki abin da ya danganci film da ita wannan National Film Corporation, da kuma akwai ɗayar institute ce ita kuma take, ita kuma National Film Institute da suke ƙarƙashin University of Jos a yanzu. To su ma haka duk wannan suna zaune ne a Jos. To amma specifically tunda akan ta Ali Nuhu muke magana, tana da headquarter ɗinta ne yanzu a Jos take.
To amma dakta, kasancewar Ali Nuhu ya fito daga masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, kuma wannan shine karo na farko da aka samu ɗan masana'antar ma fina-finai a ce ya shugabanci ita wannan hukuma ta haɓaka harkoki na fina-finai a Najeriya. Waɗanne ƙalubale kake ganin zai fuskanta?
Na farko dai misali, in banda ƙalubale na siyasa, ba na tunanin zai iya fuskantar wani ƙalubale kan hanyar ko kuma ta kan gudanar da shi wannan ofisin da aka bashi. Saboda ai yanzu ƙwarya aka ajiye a gurbinta. Tunda a da can gurin za ka ga cewa shi Ali Nuhu mutum ne wanda ya taso tun daga scratch, tun ya fara fina-finansa tun daga ya ɗan ƙaramin actor, ba san shi ba har ya zo aka san shi, ya zama babban actor, ya zama producer, executive producer, director. Sannan kuma ya zama shi ne yawanci daga cikin manya-manyan mutanen ma da suke iya masu wanda independent film producers musamman a Kannywood da suke recruiting ɗin sababbin actors da actresses da sauran kaman crew da suke haɗuwa su yi wannan fina-finan. Ya zama na cewa yanzu ba za ka yi maganar fim a Najeriya ba, ko dai Kannywood ko Nollywood, dole sunan Ali Nuhu yana ciki. Sunan Ali Nuhu yanzu ya shiga duniyar fim gabaki ɗaya kasancewar rawar da yake takawa a ciki. To kaga ba na tunanin zai samu ƙalubale ta hanyar gudanar da aikin nasa da yake kai, tunda an ajiye ƙwarya ne a gurbinta gaskiya. To wataƙila ba za ka iya rasa ƙalubale yau da gobe, misali ba zai wuce kamar na siyasa ba, kasancewar shi ba mutum ne wanda yake yana irin wato kamar ba mutum ne da yake kamar yana da mind na siyasa ne kaɗai kamar inda sauran 'yan siyasan da suke wannan gurin ba. To amma ban da haka gaskiya in dai gudanarwa ne, ba na tunanin Ali Nuhu zai iya samun ƙalubale akan gudanar da wannan ofishin da aka bashi.
Kasancewar an jima ana cewa masana'antar ta fina-finan Hausa a nan Kano musamman da ta fi shahara akwai koma baya da take samu. Kana ganin wannan dama ce mai kyau shi Ali Nuhun ya samu domin sanya aƙalla ya cicciɓa masana'antar ta kai inda ma ba a tsammani?
A tabbas wannan babbar dama ce, tunda misali daman ai aikin masana'antar, aikin agency ɗinsa kenan. Na farko haɓaka shi kansa fina-finan domin wato kamar irin kallon su a cikin gida Najeriya da kuma waje. Sannan kuma misali da ƙoƙarin samar da kayan aikin fina-finan da kuma bawa, kamar inda na faɗa, ƙarfafar su 'yan fina-finan su samu wata damar da za su iya wannan fina-finan ta ɓangaren kamar samun damar samun kayan aiki daga wannan gurin nasa, ko kuma lokacin ma su haya, ko kuma ya zama na cewa a ba su training, wani horo na ƙwarewa akan sabuwar dabarar yin fina-finan, ko kuma ta hanyar ba su kamar ba su suka da waye. To kaga duk wani abubuwa ne wanda Ali Nuhu zai amfani da wannan dama. Na tabbatar kasancewar zuciyarsa tana cikin fina-finan, ya san kuma matsalolin da ake fama da su. Na san zai iya yin aiki da zai yi amfani da dama su domin ya haɓaka fina-finai, musamman abin da ya danganci na Kannywood da kuma shi kansa Nollywood ɗin gabaki ɗaya, tunda yanzu shi shugaba ne kuwa ba wai shugaba ne kawai na Kannywood ba. A gabaki ɗayan ana maganar fim a Najeriya, Kannywood ne, Yoruwood da kuma Nollywood gabaki ɗayansu yanzu suna ƙarƙashin sa, suna ƙarƙashin kulawar wannan ma'aikatar tasa. To kaga dole na san cewa Ali Nuhu zai yi ƙoƙari wannan dama, na'am.
Dakta, na san ka ga yadda aka yi masa wani muhimmin taro wanda 'yan Kannywood duka sun hallara a Kano domin taya shi murna.
Baya ga wannan, me kake ganin su abokan sana'arsa ta Kannywood za su yi idan har suna so su ga Ali Nuhu ya cimma nasara? Wani gudunmawa ya rage a wajen su bashi?
Ok, to tun da dai gaskiyar magana, Ali Nuhu mutum ne wanda yake kamar yana da kusan kowa yana ganin cewa mutum ne wanda yake ba shi da matsala, ba shi da ɓacin rai na ganin wani ya ci gaba. Sannan kuma yana hada-hada da kowa, kuma baya discriminating, wato baya cewa ina son wa'annan, ba na son wa'annan. Eh, to saboda haka ina ganin misali in har za su iya ba shi gudunmawa da su bai wuce su kamar misali su tallafa masa ba ta ɓangaren, saboda ba zai zo a ce wani aikin ba zai zo ya ce zai yi da kansa ba, dole zai zaɓo waɗanda yake ganin za su zama wakilai su zo su shiga su yi wannan aikin da ake buƙata. To ya ka ci su waɗanda aka bawa, tunda dama sun san halinsa, mutum ne wanda yake jajirtacce kuma baya kamar raba ƙoƙarin ya raba. Ya kamata tallafa masa da za su iya shine su zo tare su haɗa hannu su fito da buƙatun da ita masana'antar tasu, musamman Kannywood, da take ciki. Tunda na san akwai wannan ƙungiya ta su ta MOPPAN, akwai ƙungiya ta Arewa, akwai matsalolin da su faruwa a ciki. Su fito da irin wannan matsalolin su ga cewa ta yaya shi yanzu wannan Ali Nuhu matsayin da ya samu zai iya kawo ci gaba ta ɓangaren ƙungiyance da kuma ta ɓangaren misali kamar a ce association na women actresses, kamar actresses, kamar association na misali kamar actors, kamar wanda ke ƙarƙashin Alasan Kwalle Da sauran irin kamar yawa, da kuma kamar misali irin su associations na editors da suke da su, da misali association na ga sunan dai suna da ƙungiyoyi ƙungiyoyi da dama a ciki.
Kwalle.
To ta yaya zai iya janyo kowanne daga cikin su? Kuma duk wanda aka janyo kamata ya ce su ba da gudunmawa na ɓangaren yin abin da aka yi da fito da buƙatun da suke buƙata. To idan suka yi masa haka, na tabbatar za a iya samun ci gaba a Kannywood film industry da sauran industries ɗin ma da suke cikin Najeriya gaba ɗaya.
To, Dakta, muna godiya. Watakila a gaba za mu ƙara tuntuɓar ka, musamman akwai tambayoyi da masu sauraro ke yi kan abin da ya shafi ayyuka kacokan na ita hukumar tace fina-finai a Kano. Wasu na cewa kamar hukumar ta raba ƙafa maimakon harkar fina-finai, wasu na zargin cewa ko ta mai da hankali akan kaman masu magani da wasu makamancin haka. To muna tattarawa, insha Allahu za mu ƙara tuntuɓar ka domin fashin baƙi akan wannan insha Allahu.